أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna maraicin Litinin 19 ga watan Sha'ban, shekara ta 1441, wanda ya dace da 13 ga watan April na shekara ta 2020. Zan gabatar da wannan saƙo ina mai roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma al'umma damuwar da ake ciki, wannan musiba ta coronavirus da ta firgita duniya, Allah ya kawo mana sassabcinta. Waɗanda annobar ta riga ta shafe su, Allah ya sa ta zan kafara a gare su. Wayanda bata kai gare su ba, Allah ya kawar da ita, ya hana ta isa zuwa gare su. ‘Yan uwa, shekaran jiya na yi sharing wasu takardu guda huɗu waɗanda ke ɗauke da bayanai daban-daban, kuma na bar mutane su yi nasu nazari dangane da su, amma kuma comments ɗin da ake sun nuna akwai buƙatar nima in ce wani abu in ƙara ba da bayani. Wannan takardun guda huɗu, ta farko ta fito ne daga jihar Rivers, inda gwamnatin jiha ta ce ta sassauta dokar hana tarurruka musamman na addini, saboda ta ba da dama ga Kiristoci su yi bikin Easter. Amma kuma shugabannin addini na Kirista, manya-manyan fada-fada na jihar, suka haɗu gabaki ɗaya suka ce sun gode amma ba za su yi ba, saboda sun yi amanna haɗuwar jama'a a irin wannan halin da ake ciki tana da illa. Takarda ta biyu ta ƙungiyar likitoci na Najeriya ne baki ɗaya, wanda su kuma suka ƙarfafa wajabcin a ƙara sanar da mutane su zauna gida, saboda haɗuwar jama'a a wannan lokaci suka ce yana da tasiri, yana da illa mai yawa wajen watsuwar wannan cuta. Sannan suka yi Allah wadai da sassaucin da aka yi na doka a wasu daga cikin jihohinmu. Takarda ta uku ita kuma takarda ce da take ɗauke da bayanin wata makamanciyar annoba, annoba makamanciyar wannan da aka yi shekaru 100 da suka wuce, wadda ta shafi Najeriya, ta shafi Afirka, ta shafi ƙasashen Turawa, ta game duniya gaba ɗaya. Ita ma ta kai matsayin pandemic yadda ake kallon wannan, cewa babu inda bata kai ba. Wannan takardar ta zo da ƙididdiga da sunayen garuruwanmu don su zama wa'azi gare mu. Misali, a jihar Kano, wadda ga wancan lokaci take da mutane kusan miliyan 2 da dubu 750, ta samu sama da mutane 58,000 da suka mutu a cikin wannan annoba. A Kalaba, wadda adadin jama'ar ta a wancan lokaci ya kai miliyan 1 da dubu 200, sama da mutane 35,000 suka mutu. A Ogoja, yawansu bai kai miliyan 1 ba, amma mutum 63,000 suka mutu. A jihar mu ta Sokoto, a wancan lokaci yawan mu, ko in ce yawan kakanninmu, ya kai sama da miliyan 1 da dubu 600, amma an ce sama da mutum 30,000 suka mutu a cikin wannan annoba. Waɗannan bayanai an samo su ne daga ofishin tara bayanai na Turawa, wanda aka wallafa shi a ranar 5 ga watan Septemba 1919, shekara 101 kenan yanzu, da sa hannun wasu Turawa, J. Beringa da M. Cameron Blair. Wannan annobar ni na sha jin ta ga iyayenmu, kuma na san da yawan sun ji ta ga iyaye da kakanni. A wancan lokaci babu kafafen sadarwa, sannan kuma babu kafafen watsa labarai. Saboda babu wata hanyar da za a wayar ma mutane kai ga yadda za ku kauce ma wannan fitina ko kuma ga abin da za ku yi. Takarda ta huɗu wadda dai sharing, ita kuma daga nan Zaria ta fito, wadda aka samu ta hannu ranar 13 ga Sha'aban, yau kwana 6 kenan. Wannan takarda ita kuma wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyinmu na da'awar Musulunci ta rubuta wa gwamnatin jihar Kaduna, tana roƙon don Allah a haƙura a bari Musulmi su ci gaba da yin sallar Juma'a. Daga baya na ji su masu malamai suna goyon bayan wannan ra'ayi. To ni abin da yake damuna, ya aka Kiristoci suka fi mu sanin abin da ya kamata a yi? Ya aka Kiristoci suka fi mu sanin cewa in an yi doka don maslahar al'umma a bi ta a zauna lafiya? Ya aka yi al'ummar masana a wani fanni daga cikin fannonin ilimi suka taru baki ɗaya suka ce ga abin da za a yi, kuma mu muke so mu ce ba za mu yi ba? Ba mu muke karantar da mutane "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun" ba? Ashe likitoci ba su ne ahlul zikri a wannan fanni ba?
Ko son muke dole sai namu fanni kaɗai ne dole ne a tambaye mu kuma a yi aiki da shawararmu, sauran fannoni ba su da amfani? Ya ku uwana musulmi, duk yadda muke kishin sallah, yana da kyau mu sani cewa masallatanmu ba su kai darajar masallacin Makka da masallacin Madina ba. Yanzu halin da ake ciki, an kulle su, an hana mutane sallah a cikinsu, kuma al'umma sun bi, suna godiya, sun zauna gidajensu suna bibiyar abin da ke faruwa. Sa'annan malaman ƙasar gaba ɗaya sun ba da goyon baya. Har yau ban ji malami guda da ƙasar Saudiya wanda ya ce abin da ake yi ba daidai ne ba. Wasu suna faɗin cewa to ai an buɗe kasuwanni a irin Kaduna da wasu wurare, da haka masallaci ma ya kamata a buɗe su. Abin da ya kamata waɗannan mutane su sani shine kasuwa da masallaci da tashan mota da duk wurin haɗuwar jama'a a yau suna iya zama musiba ga ci gaban yaɗuwar wannan cuta, kuma gaba ɗaya ya kamata a kulle su. To amma idan ya zan ba zai a kulle duka ba, aka kulle wani ɓangare, wani ɓangare aka buɗe saboda maslaha, to babu shakka haka ya fi sauƙi bisa ga a ce gaba ɗaya ko ina a buɗe. Sannan ina son mutane su sani haƙƙin Allah yana da sauƙi ƙwarai saboda sauƙin addininmu. Idan an ga halin uzuri da lalura ya shiga, babu laifi an yi amfani da sauƙi da rahusa wadda Allah ya kawo. Allah ya yi izini a lokacin lalura a yi sallah cikin gida. Amma haƙƙin wanda bai da abinci, kuma hukuma ta kasa ta kai masa abinci har ƙofar gida, to wannan wajibi ne a bashi dama ya fita ya je nema ta fuskar lalura da ƙa'idar da malamai ke ce ma irtikabu akhaffi dararai. Idan cuta biyu ta haɗu, dole a ɗau guda, to a ɗauki wadda a mafi sauƙi. Da haka ba zai yi a bar mutane su mutu da yunwa cikin gidaje ba, dole a bari su fita su nemo. Akwai masu cewa in dai mun yi imani da Allah kuma mun yi addu'a, tabbas babu abin da zai same mu. Abin da ke so in ce, wannan tauhidi ba su ɗora shi a muhallinsa ba. Sai mu tambaye su, Abu Ubaida ibn al-Jarrah da ya rasu cikin annoba makamancin wannan, da Mu'az ibn Jabal, da ɗaruruwan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, imani abba su da ko addu'a abba su yi? Ya ku al'umma musulmi, yanzu da yake muna nan muna shirye-shiryen azumi, kuma ga dukkan alamu wannan lamari zai shafi ibadojinmu na azumi, musamman sallar tarawih wadda mun saba da ita. Abinda nake roƙo malamai su faɗakar da mutane cewa sallar farilla guda tafi duk sallolin tarawihin da za mu yi da farkon azumi har ƙarshensa. To inda za mu iya barin sallar farilla saboda uzuri, to in an ce mu aji sallolin tarawih mu yi su a gidajenmu, to ba a saba ma Allah ba. Yanzu za mu lura umra da hajji duk ƙarshe ba za su samu a wannan shekara ba bisa ƙasar wadda ƙasar hukumar Saudiya ta yi. An ba da sanarwa babu tarawih, babu umra, babu aikin hajji. Don haka wannan shekara za ta zama ita ce ta 41 cikin tarihin musulunci na shekarun da ba a samu yin aikin hajji ba saboda wasu dalilai. Sannan na duba shafukan malaman ƙasar Saudiya, duk na ga suna sa albarka. Har yau ban ga cikinsu wanda ya ce abin da aka yi ba daidai ba ne. Don haka yana da kyau kan mu samu rayuwarmu cewa wai mu ƙarfin imaninmu ne ya fi nasu, ko kuma su ba su gane tauhidi ba, ba su iya bar ma Allah, mu muka iya bar ma Allah. Don haka waɗanda suke niyyar umra da waɗanda suke niyyar aikin hajji kada su fasa, amma su sarrafa kuɗaɗen wannan ibada ta wata fuska wadda Allah yake so kuma yake yarda da ita a wannan hali da muke ciki, shine su taimaka mabukata da marasa hali waɗanda aka ɗaure su a cikin gidaje, aka hana su fita zuwa neman abinci, alhalin da yawansu ba su aje abincin ba. Daman falalar ciyarwa, ciyar da mutum musulmi musamman ya yi ibada, to wannan falala in bata cimmala da umra da hajji na faril na nafila ba, to babu shakka ba za ta kasa su ba. Da ƙarshe ina kira ga gwamnatocinmu su yi abin da ya kamata, kada su saurara ma kowa wajen aiwatar da dokokin da ya wajaba ai, amma don Allah a tausaya ma jama'a, a kashe wasu hidimomi da an kai niyyar yi muna, a dakatar da wasu ayyuka na tituna da wasu gine-gine, a zo a raye mutane, a raba abinci, a raba kayan masarufi, ma'aikata a ba su albashi in advance. Duk wani ma'aikaci a Najeriya akwai al'umma a bayansa.
Akwai mata, akwai 'ya'ya, akwai 'yan uwa, akwai dangi, akwai makauta. Don haka a taimaka a rage raɗaɗin abin da ake ciki. Daga ƙarshe, Bahaushe ya ce gani gawa ne ya ishi tsoron Allah. Abin da nake nufi da wannan magana, inda muke a yau game da wannan cuta da wannan annoba, ana cewa a wannan jiha an samu uku, waccan jiha an samu shidda, nan an samu takwas, nan babu ta. Ƙasashen Turawa a wannan halin suke a watan Fabrairu da shekaran jiya. Amma yanzu ga suna abin ya haɓaka, ya hauhawa, kana jin dubbai ke mutuwa rana guda. Saboda haka malamai, a ji tsoron Allah. Ina jaddadawa ce a ji tsoron Allah. Duk fatawar da za ka yi ta zamo maslaha ce ga al'umma, maslaha ce ga jama'a. Idan ka ba da fatawa ba daidai ba, mutane suka halaka, to babu shakka ka sani za ka amsa tambaya gaban Allah. Game da tafsirin Alƙur'ani, wanda shi ma ya zama wata al'ada kyakkyawa da muka saba da ita a ƙasarmu, Allah zai iya jarabta mu da cewa bana ba za a samu yi ba, ko kuma wasu ƙila za su yi ta kafofin sadarwa da Allah ya hore muna. Abinda ake buƙata gare mu ko da yaushe, mu ji tsoron Allah a kowane yanayi, da umra, da hajji, da tafsiri, da tarawihi, da duk sauran ibadu wanda Allah bai ba da ikon ai ba, to a ji tsoron Allah yadda ake iyawa. Abinda ba a yi a masallaci ba, a yi shi a gida. Ibada da ba a iya tashi aka je Makka aka yi ba, a ɗauki kuɗaɗenta a baiwa bayan Allah. Ya Allah, ka kiyaye mu. Ya Allah, ka yaye mana wannan musiba. Ya Allah, ka ji tausayin mu. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki. Allah, waɗanda wannan musiba bata shafe su ba, kada ka kai ta gare su. Allah, waɗanda ta riga ta shafa, ka sa ta zama kafara a gare su, ka kawo musu sauƙinta, ka yaye mu duniya wannan musiba. Ya zal jalali wal ikram. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.